نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لعلكم تعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث الرسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله بخير يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara jaddada godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddara wasu da holewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala haɗuwanmu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Allah ya taimake mu. A muna tafsiri karatu a cikin tafsirin Nasir Sa'adi. Muna roƙo Allah Ta'ala shi masa kube da rahma da shi dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna suratul Baqara, mun aji aya ta 177. Da izinin Allah Ta'ala a yau zama na 20 da 34 za mu tashi aya ta 178. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Allah tabaraka ta'ala a karatunmu da ya gabata ya mana bayani a dunkule tsari na aƙida da kuma mu'amala kyawawa da bautar Allah da bayu domin sifofin cika sifofi na bayan Allah na gari. Allah Ta'ala yana shirya mana a wannan aya da wadda ke bi mata tsarar da al'umma ga hukuma ta gaskiya ta adalci wadda ka ba da sakuni da zama lafiya da tsaro da kwariya da mutunci da tabbatar da al'umma akan gaskiya. Duniya Malamai suka ce ita gwamnatin tana tahiya na a kashi huɗu. Al'umma suna tare da kansu masu tsoron Allah kuma suna da gwamnati mai tsoron Allah. Suka ce wannan al'umma ita ce zahabil umma, al'umma mafi tsira, zinaran al'umma, al'umma da tsoron Allah kuma hukuma mai tsoron Allah, ana aiki da dokar Allah a ƙasa. Ita ce al'umma mafi daraja a wajen girma da ƙima a cikin duniya. Al'umma ta biyu ita ce al'umma hukuma na tsoron Allah, ta kafa dokoki da ƙa'idodi kuma ana zartar da su ga duk wani azzalumi, ga duk wanda ya saɓon Allah, amma talakawa sun fanɗare. To wannan al'umma ita ce al'umma ta biyu ga daraja. Saɓon Allah zai karanta, don kuma za kai ne sai ka ɗauki mataki na ƙwarai. Don haka har a wayi gari saɓon Allah ya zama baƙo, hamma wanda ma ka yi ne sai ya biɗi ya za shi sa wani ma sai ya rayu bai san ma ana saɓon Allah ba, dan bai koya ba kuma bai sai da aka koyo ne ba. Al'umma ta uku ga daraja ita ce al'umma wadda talakawa na tsoron Allah amma ba su gwamnati mai tsoron Allah. Ita wannan al'umma ta uku ga daraja, talakawa suna ƙoƙarin kimantawa su bi Allah amma ba su da gwamnati. Duk wanda ya fanɗare ma Allah ba mai iya hukunta shi, domin zartar da hukunci da haddodi aiki na na hukuma, bai faruwa ga ɗaiɗaikun al'umma. Al'umma mafi ƙasƙanci da lalacewa ita ce al'ummar da babu gwamnati mai tsoron Allah kuma babu talaka masu tsoron Allah. Don haka saɓan Allah ɗaka da waje, kai baka da tsoron Allah mai hana ka saɓan Allah, sannan kuma babu hukumar da ka hukunta ka dan kamawa Allah lihin. Don haka sai a ci karanka babu baka, ba abin da zai faruwa gare ka, saboda a duniyar ba mai hukunta ka. Domin shi ɗan adam mara tsoron Allah ba hukuncin Allah ya ka tsoro ba na gobe kiyama, abin da zai faruwa gare yau. Babu lalaci da saunanci kamar al'umma su zama ba su da hukunci tsakaninsu, ko al'ada, ba addini kawai ba, al'ada ba a zan baka tara mutane 10 babu wani abin da za a wa wanda ya lihi a zauna lahiya. Zama lahiya hukuntar da mai lihi, don shi Ubangiji Allah ta'ala da ya ɗan adam ya gama shi da hudud, kuma ya bayar da ƙarfin iko ga masu iko su zata da wannan hadodi, shi ke ba da sukuni da zama lahiya da tsaron al'umma da kwanciyar hankali. In ka san in ka yi ana ma to ba za ka yi ba, amma in ka san ka yi ka sha a banza to kuma ba abin da zai faruwa a kai. Kamar abin da ka faruwa a ƙasar nan, a ce sai a kama kira jama'a su bar hukunci da kansu. Suna barin hukunci da kansu idan hukuma na hukunta mai laifi. Ita hukuma ita ta ka kira ga al'umma su yi hukunci a kansu. Da kuma irin abin da ka faruwa a yau, in ka lalace ka koma ɗan ta'adda, sai ka koma dodo, har da hukuma wai lallaɓanka ta kai, tana baka kariya, tana baka kuɗi, tana baka wajen hankalinka akai. Ka kama ana tirenin ɗan al'umma, kowa shi fanɗare shi ma sai a san da shiya. Domin IFOD ta fanɗare ma ƙasa, an yi 'yan Neja Delta iri-iri sun fanɗare ma ƙasa, aka shirya ana ba su kuɗi. Sai aka kawo mana 'yan Yarbawa, su ma suka fanɗare, suka ce ai Oluduwa, su ma suka fanɗare. Munan ga an samu 'yan Boko Haramun da 'yan kidnapping, su ma yanzu taron su aka ana ba su kuɗi ana shirya da suwa. Ba abin da ka daidaita al'umma illa hukuncin Allah. Allah ka mayar da al'ummar mu akan hukuncinka. Allah ta'ala ce ya ayyuhal lazina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl. Allah yana gaya mu masu imani an ɗora an wajabta muku yin qisasi fil qatl ga kisa. A yi sakayya ga dukkan wanda ya kisa wani, wannan zai zama rada'u, domin ita shari'ar Allah ba kawai hukuncin duniya aka buƙata ba, hirgita ta kasawa. Idan za a aka ce an yi zarce da mutum guda hukuncin Allah, sai Allah ya sa rada'u ga kowa yi tsoron kada shi wannan hukunci. Da za a yi hukuncin da ya na Allah tsanani, amma sai Allah ya ba mutane juriya Da dauriya ɗaukar wannan hukuncin komai wuya ta yi. Amma da za a yin hukuncin Allah guda, sai Allah ya sa tsoro da fargaba da tashin hankali ga zukatan masu saɓon Allah. Wannan abin misali na gare mu kona ƙasa duk a Najeriya ba inda an ka wa ɓarawo kashin gilla kamar Lagos. Da an ce ƙwalle ta aka kaɗa mai a kunna mai wuta a ƙone. Amma kuma har yau a duk Najeriya babu inda ɓarayi suka taru kamar Lagos. Saboda ba hukuncin Allah na aka yi ba. Allah ka sa tsoro to ya cire masa tsoron, ba tsoron kashin. Allah ya sa mu gane. Don haka Allah yake kira ga masu imani yake cewa ya kuma masu imani, an wajabta muku yin kisa. Yamannu Allah ta'ala ala ibadihi almu'minin. Allah yana baiwa ga masu imani don kariya ga rayukansu masu imani bi annahu farida alaihim alqisasu, an fallanta ma bayan Allah yin qisasu fil qatl ga kasa, almusawayatu fihi, ai daidaita ga kisa yadda kai ayi ma. Wa an yuqtala alqatila, a kashe wanda ya kisa, ala sifatin lati qatala alaihi almaqtul, bisa ga sifar da ya kashe wanda ya kisa. Rataye shi a rataya shi, in guba ya bashi a bashi guba, in halbe shi a halbai, in yanka na yayi a yankai, in shaƙe shi a shaƙai. Haka dai za a yi mai duka hanyar da ya biya salwantar da rayuwar wancan, abi mai wannan hanya a ta ta da dahir rayuwa. Iqamatul adl wal qist bainal ibadi, don tsaye da adalci da gaskiya tsakanin bayu. Wa tawjihul khitab lil umumil mu'minina fihi, fuskantar da magana da an kai aka ce ya kuma masu imani, aka yi magana da masu imani duka. Dalilin wannan hujja na ala annahu yajibu alaihim kulluhum ala hatta al-awliya al-qatil. Wannan hujja ta ga dukkan masu imani kowa, har da kai da dan uwanka ya kisa, to ka ba da goyon baya, ka tsayu ka an tsayi ma dan uwanka kisa, hatta al-qatil bi nafsihi, kai ma wanda ya kisa din Allah na kira ne ya zo laihin da ya yi aminta a hukumta shi da kai ne. Daɗin hukumcin Allah, idan kai da hukumcin Allah an karkare ma laihin da kawa Allah na wannan laihin da ka yi, kuma in ka tai a lahira Allah zai karɓi tubarka kuma ya saka cikin bayansu na ƙwarai. Hukuncin dokoki, alƙanunul wada'iyya, dokokin ƙasa da ɗan adam ka ɗora maka ne, duk azabar da an kai ma aikin banza an kai, sai an tai lahira an yi afil sake zama wanga hukunci bai yi ba, a hukunta alƙalin, a hukunta wanda an ka hukunta, a hukunta wanda ya kawo shi ƙara, an kai mai hukunci da ba na Allah ba, ba wanda ya tsira. Amma hukuncin Allah ba magana alƙalin ba, shi lada an ka bashi, wanda ma ya yi laihin aka hukunta shi Allah ya gafarta mai. Kaga ai ka samu abin nan kuɓuta, Allah ya gafarta mana.
Amin.
I'anatul waliyil maqtul, yan uwan wanda suka yi, ku taimaka ma yan uwan wanda aka kashe ma yan uwa ga zartar da wannan hukuncin da an yi. Idza talibal qisasu yamakkinu min alqatil, idan yan uwa suka nemi a yi musu qisasi, dan uwan da ya kashe musu dan uwa a rama musu a kashe shi, to a tabbatar da wannan hukuncin ga wanda ya kisan nan. Wa annahu la yajuzu lahum, bi halatta ga yan uwa ne ko shi kai ne an yi hawalu baina hadha had, su canza wannan hukuncin da Allah ya ce a yi mai. Fayamna ul waliyyi min aqsa, yan uwa ne su hana zuwa a yi mai kisasi. Wannan in kana faɗa da Allah ne, in yadda aka yi a yau sai mutum ya yi kashin kai ko ya hau mota ya bige wani da gangan, wai sai a te kwara ce wai da ma yana certificate kware, sai a game da rubin yancin amana malaman lahiya na asibiti su ba shi takarda ta dama ta shekara 2, ai mai da shekara 2 ko 3 dama an taɓa kai kware can. To mahaukaci na an ka bashi mota kenan, in ka bar mahaukaci kisa kai dan uwa ne kai adda ka kunci, don kai ka ba mota ta kashe mutane. Allah ya sauka mana. Kaga wannan sun ba da gudunmuwa ga ka a can a canza hukuncin Allah. Kama alaihi al'adatul jahiliya, kamar yadda yake shine al'adar mutanen jahiliya, min ashbahi makamantansu, min awail muhaddithin, na kaga al'amurra sababbi na yadda za a yi a ɗauke hankalin hukuma ga azatar da hukuncin da Allah ya ce. Summa bayyana tafsil zalika, sannan Allah ya fayyace mana yadda za a wannan kisasi. Faƙala ya ce alhurru bil hurri, ɗa in yayi kisa a kashe shi in ya kashe ɗa. Ya da kulu manduqul zakar bil zakar, Yana shiga cikin wannan namiji in ya kashe namiji a kashe shi, wal untha bil untha, mace in ta yi kisa ta kashe ƴan uwarta ita ma a kashe ta. Wal untha bil zakari, haka kuma ana kashe mace saboda ta kashe namiji. Wal zakari bil untha, haka ana kashe namiji in ya kashe mace. Idan ana magana kisasi ba magana darajar girma, ba magana darajar matsayi, ana magana darajar rayuwa, kowace rayuwa ta ɗan adam. Don haka in namiji ya yi kisa ya kashe mace, haka za a kashe shi ko akan ya kashe wannan matar. Fa yakunu mantuqul muqaddaman ala mafhumi, sai zama furcin da aka ambata akan fahimta wal untha bil untha, cewa mace da mace, to ba ta tsaya nan ne ba cewa in mace ta kashe mace ɗaya kashe ta, in namiji ya kashe ta an ƙare. Ma adalalatu sunna, ta dalili na sunna ala anna zakara, cewa namiji yuqtalu bil untha, ana kashe namiji idan ya kashe mace. Wa kharajal min umumi hadha, akwai waɗanda suka fita cikin wannan magana dunkulalla, an ce hurr bil hurr, to akwai waɗanda in suka yi kisa ba a kashe su. Su wane? Abuwani wa in alau, iyaye biyu ko da sun yi sama kakannin kakanni ne, uwaye idan suka yi kisa ba a kashe su, domin ɗa uba bai ya kashe ɗanai da kai ne sai da illoli in sun tattaru, ko dai bai da hankali, to shi ko mai bara hankali ai kaga ko da ba ɗan shi na ba, ba za a kashe ne ba, ko kuma baƙin ciki ya isa ga ɗan har ya gabe ba abin da zai gare damuwa ta sa ya kashe, ko kuma wurin yi mai ladabin da bai tsammanin ya mutu sai Allah ya kawo kadara ya mutu. Don haka uba baya kashe ɗa, haka ɗa kaka bai kashe ɗa jika ne, saboda waɗanga tausayi gare su da ƙauna ga 'ya'yan. Shi kullum uba abin da yake cewa Allah ya sa ka kai kaza, Allah ya ƙara maka fata ne ya mutu ya bar 'ya'yan daga kyakkyawar kama. Shi ko ɗa biye kaso, Allah ya sa mu gama lafiya da tsahin ga ka mutu ka bar mai gida ko ba ka ba, Allah ka sauƙa mana. Fala yuqtulani bi waladin, ba a kashe uwa ko uba saboda 'ya'yansu. Liwar da suna bai zalika, dan zuwa suna ma'aiki da wannan. Ma anna fi qawlihi alqisas, tare da cewar da an kai ayi qisasi, ma yadullu ala annahu laysa min al-adal, cewa wannan baya cikin adalci a kashe ɗa uba saboda ɗanai. Fa an yi qutalal walid bi waladi, a kashe ɗa saboda ɗansa, a kashe uba saboda ɗansa. Li'anna fi qalbi alwalid min shafaqa, domin cikin zuciyar mahaifi akwai tausayi wa rahama da jin kai ga 'ya'yansa. Ma yamna'uhu min qatl waladihi, abin da ka sa ka hana uba ya kashi ɗansa, an yi kutula abin nan illa bi sababin, sai da dalilan da ka sa uba ya kashe ɗanai. Waɗanne dalilai ne? Ya ce ikhtilalun fil aqalihi, akwai illa ga hankalinsa, raunin hankali ka sa ɗai uba ya kashe ɗansa. Aw aziyatu shadida jiddan, ko wani cutarwa da damuwa mai tsanani ga uba min waladin lahu, daga wannan ɗan nashi. Waɗanga na daga cikin abin da ka sa uba ya kashe ɗa ko kuskure. Wa kharaja min umumi aidan kafir, kuma a wannan magana an fitar da kahiri bi sunna, suna ta da bi annal aya fil khitabil mu'minina khassa, domin wannan aya tana magana ga masu imani na kawai, ba magana kahiri. Wa aidan, amma kuma falaysa min al adal, ai ba adalci na ba an yi kutala waliyullah, a kashe masoyan Allah bi aduwihi, da makiyan Allah. Don haka in musulmi ya kashe kahiri sai dai ya biya diyar kahiri, amma ba a kashe ne saboda ya kashe ɗa. Wal abdu bil abdi, a kashe bawa saboda ya kashe bawa, zakaran kana au unsa, wanda ya kisa ko da su ta saba ma juna, ya zan wannan bawan da ya kisa yana da tsada, amma wannan wanda aka kashe aka garai, ai duka rayuwa ce, kamar 'ya'ya ne in suka haɗu daraja wani ta wani, amma dai a wajen kisasi guda ne. Fadalla mafhumuha ala anna al-hurra, mafhumi yana nuna mana cewa ɗa la yuqtalu bil abdi, ba a kashe ɗa in ya kashe bawa, likaunihi ghairal musawahu, don ɗa ba daraja sa guda da bawa ba. Wal unsa bil unsa, Allah ya ce mace a kashe ta da mace. A hadha mafhumuha ba'dul ahli ilmi, sashen masana suka ɗauki wannan mafhumin magana, Falam yajuz qatl al-rajul bil mar'a, suka ce to ai Allah cewa ya kashe mace da mace, kenan ba a kashe namiji. Ba su yi amfani da kula da waccan lafazin da muka ambata ba na sunna. Wa taqaddama wajhu zalika, amma huska wannan ta riga ta gabata cewa hadisin ma'aiki Allah ya zo shi ka fasara Qur'ani cewa ana kashe namiji in ya kashe mace. Wa fi hadhihi al-aya dalilun ala anna al-asl al-wujub al-qawad. Cikin wannan aya yana bayyana mana abin da asali ga kisa sakayya fil qatl ga kashe, in ka kashe a kashe ka. Wa annal diyata badalan minhu, ita diya musanya ta an kai daga kisa. Wali hadha qala, don haka Allah ce wa man ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda aka yi mai afuwa ga dan uwa ne da ya kashe, sai aka ce an yahi kisa a dawo ba da diya. Ai afa waliyul maqtul, yan uwan wanda aka kashe suka ce sun yahe maganar sa kisasi anil qatil ga wanda ya kisa ila dita a dawo aidiya. Aw afa ba'dul awliya, ko sashen waliyai suka tsaya suka ce sai an hukunta wancan, sai ga suka ce su sun yahe a dai musu a dai ba su diya. Fa innahu yasqatul qisas, da an samu irin wannan yan uwa sun rabu biyu, wasu ka ce kisa, wasu ka ce a biya diya, to da magana diya ta taso, an ƙara an tashi daga maganar kisa. Wata jibul diyatu, diya ta wajaba. Wata kuna kiyatu fil qawadi wa ikhtiyar al diyati ila wali, yana kasancewa zaɓi zuwa ga sakayya in suka zaɓi da diya zuwa ga wa'annan waliyai. Wa idza afa anhu, idan suka ce sun yahe masa, wajaba alal waliyi, ya wajaba ga wanda an majibincin ai waliyul maqtul, yan uwan da sun kai kisa, yan uwan da aka kashe ma kai, ya wajaba gare su an yi tabi alqatil, su bi wannan dan uwan da ya kisa bil ma'ruf da kyautatawa. Tunda sun ce sun yahe kada a kashe musu wancan da ya kashe musu dan uwa, amma a biya diya. To wajen ba da wannan diya su bi shi da hankali da alheri, min gairi an yi shakka alaihi, kada su bi shi da mutursasawa da tsanantawa gare. Wala ya hamiluhu ala ma la yadiqu, kada su dora mai abin da baya da iko akai. Bali yuhsin iqtida'ul wa talab, a kyautatar da biyan kuɗin da ake bayarwa na diya, haka a kyautar da neman haƙƙin da ake yi. Wala yaharjuhu wa alal qatili, kada su matsar da shi zuwa ga wani laihi akan wannan shi ko wa alal qatil, shi ko wanda ya kisa, Allah ya ce ada'u ilaihi bi ihsan, ya mayar ya ba da kayan mutane da an ka yahe mai kisa, shi sani ya da yanzu mata ce na aka ce ya ba da diya, to shi ba da wannan abin min gairi da matsali wala naqas, banda ƙauro yana da abin biya ya kama musu yawo da hankali, banda tauyewa daga abin da an ka aza ya rage ki basuwa, a ya cika wannan kuɗin kowane ɓangare. Kaga kowane ɓangare Allah yana jan hankalin kowa ya zama mai kula da haƙƙin ɗan uwansa, kada ya turza ma wani. Wala isa'atil qawliya aw fi'liya, kada a samu munanawa tunda aka daidaita ga cewa a dawo akan diya, kada a samu munanawa ta kowane ɓangare ta magana ko aiki. Wa hal jaza'ul ihsani ilayhi bil af, shin akwai abin da yayi ayi sakai alheri garai wanda an ka ce an yahe ma, illa ihsanin bi husnul qada, shi ko abin da ya kamata gare shi kyakkyawar biya, kamar yadda an kai mai kyakkyawar mi afuwa, dan da an ce sai an kashe da yanzu an kare da magana sai. Wa hadha ma'murun bihi fi kulli ma yusibu fihi zaman nas lil insan, wannan abin umarni na ga dukkan wanda an ka sama da wani nauyi na mutane a kai ne, to Allah na bashi umarni shi ƙoƙari ya tsara wannan haƙƙi na al'umma ya bayar da shi. Ya ma'amurun man lahul haqqu bittiba'il bil ma'ruf, haka umarni ne ake bayawa ga dukkan wanda yake biyar wani haƙƙi na kowane irin haƙƙi na, to ka bi da tausasawa yadda za a biya wannan abin. Wa man alai haqqu bin ida'i bi ihsan, dukkan wanda akan haƙƙin wani gare ya tabbatar da ya miƙa haƙƙin wani da aka kai ne da kyautawa. Wa fi qawlihi, inda Allah yake cewa faman ufiya lahu min akhihi, Allah ya ce wanda an kai mai ahuwa dan uwa ne da ya kashe, kaga hayyo dan uwan shi ne. Tarqiqun, cikin wannan akwai raunanar da haukalin zuciya ta kwanta ta san wanda dan uwan ga da ya kashe shi dan uwa yana kashe. Wa hasu alal afwa ila diya, Kuma akwai kwaɗaitarwa ga 'yan uwa su yi afuwa su dawo ga diya, domin 'yan uwan juna ne, 'yan uwantaka ta mi ta jini ta addini. Wa husni man zalika aful muljanan, mafi kyawo cikin wannan su yi afuwa gaba ɗaya su ci hada diya ba su bi, irin yadda kuka yi ɗin Najeriya. Mu namu ba diya ta ba ta kawai an afuwa, a'a, ta dakarci ta da lalaci da saunanci da rashin dangane yan uwa. Kawai da an kashe ma ɗan uwa, kalmar da duk wanda zuwa to lokaci wani yayi haka Allah ya kaddaro, nan lokaci nan Allah ya ajali ne, nan Allah ya ajali ne ku, kuma nan Allah ya kama diya ne wata haraka. Duk wayannan da ka surutun a yahe a yahe a yahe, in ma mutum ya yi koli a wannan lokaci ya kama marayin nan ɗan buhun dawa ko gero ko shinkafa na kwana 2, da an ƙare wannan ciwaciwar sati ɗaya na wannan kwana mina kwana ku da kuke yi kuna na juyayi, an fita abinsu ba wanda kuma kula ba. Arabun alheri ka tuna akwai marayan makocinka da kai kai ka ce a yahe. Ba araban sadaka a baka rabo kai tunanin cewa to akwai ɗiyan marayewa ne bari a kai musu, ko kai baka samu ba, ko kuma a raba biyu a ba su rabi ba, ko ka ma fita batun abin, kuma kai ne an gaba ga cewa a yahe musu. Ai su ba ku bar mu Allah. In ka ji a cewa bai san Allah ba, ai kai ne baka san Allah ba, don Allah ya hukunci ka ce ka a yi shi. Kuma wannan rashin ba diya ba me ya ce masa ba kisasi ta sa jinin dan adam ya zan a banza a ƙasar nan. Allah ta'ala ya sa mu gane. Kamar da kullum nake cewa duk wanda gidansu aka taji miliyan kusan 100, ko ɗan tatana ya san jiki ne ya yami, bai wasa a kuma kashe wani don ya san ana haka yau da gobe jiki na yami. Allah ya sauka mana. Amma ana kashe mutane kawai a banza a ƙyale su. Allah ya sa mu gane. Sai Allah ya ce wannan dan uwansa na wa fi qawlihi akhihi, dalilin wannan dalili ne ala annal qatila la yakfiru, wanda ya kisa bai zan kahiri ba. Ni annal murad bil ikhwati huna ikhwatul iman, domin abin da aka nuhi nan ga da yan uwantaka, yan uwantaka ta imani, wanda ka kashe dan uwanka na addini. Walam yakhruj bil qatl minha, bai fitar da shi ba da kashin da ya daga wannan yan uwantaka. Wa min babi aula, mafi kusan ababe mafi girma, anna sa'irul ma'asi, sauran musaban Allah da dan adam kai, Allah ta hiya dunal kufr, dukkan laihin da bai kai kafirci ba, la ya kafiru biha fa'iluha, mai aikata ta bai zama kahiri. Da yawa wasu laihukan da muke yi komi girman su ba su zan kahirci ba, inda dai muka ja maka makahirci, raina laihin ko kuma ɗaukar abin kamar ba komi na ba, ai halar na haka kana ganin kamar kayi wani abu. Halitta haramun ko wace iri ta wadda Allah ya ce ko annabi ya ce tana fitar da kai musulunci gaba ɗaya, ba laihin ya fitar da kai ba, me ya fitar da kai? Ya halatta ta. Allah ya tsare mu da kuma sauran waɗansu abubuwa da muke yi, domin akwai wasu abubuwa ga idon mutane ƙazuratu na kubura, wasu abubuwa ga idon mutane manyan laifuka na. Yanzu idan aka ce wani yayi zina ko yayi luwaɗi da sauran abin da mata ke maɗigo, babban laihi na hissan wa ma'anan, amma kuma wannan laihi ne bai kai zuwa inda boka ba. Wannan laihi ne bai kai bokan da ya ce ka ɗauki goro ran juma'a tun sai ka ba kuturu ba ko makaho ko wane, don wannan wallahi ya raba ka da imani. Amma wannan duk waɗanda laifuka ko da uwa ta yi zina laihi na yi babba, amma bai zan kahiri ba. Allah ta'ala ya sa mu gane. Wa inna ma yanqusu bi zalika imanuhu, sai dai wannan yana rage mai imaninsa. Wa idza afa awliya'ul maqtul, idan yan uwa waɗanda suka yi kisa suka ce sun yahi, aw afa ba'adun ko suka yahi, eh ta kanar damul qat, an tsara jinin wanda ya kisa. Wa sara ma'asuma minhum min ghairihim, ya zamo jinin tsare na daga waninsu. Wali hadha qala, an ka ce wa man itada ba'da zalika, dukkan wanda ya ƙetare iyaka bayan sun ce sun yahi, ba'adal afwi, sai ya zo daga baya ya iske wancan da ya kashe musu dan uwa ya rama, falahu azabun alim, shina da azaba mai radadi, suka ce fil akhirati, in an ta lahira. Wa amma qatalahu wa adamuhu, amma kashi ne da ƙyale shi, Fa yu'khadhu mimma taqaddam, za ana karɓa daga abin da ya gabata. Li'anna al-qatla mukafa'a lahu, ai wanga da ka kashe kamana ya kirama ga abin da dan uwansa yayi, fa yajibu qatl bidhalika, ya wajibi a kashe shi akan wannan. Don haka yanzu ya rama abin da yayi, amma shi ko magana ta da ce ya yahe, daga baya ya zo ya rama gaya ta jami azaba bai daɗi a wajen Allah. Wa amma man fassara al-azabul alim bil qatl, amma wasu ka fassara cewa yana da azaba mai daɗi a nan duniya, tunda sai da ya ce ya yahe, kuma daga baya zo ya kisa bayan ya ce ya yahe, a tsaisuwa mai haƙƙi na nan ga a kashe shi. Wa anna al tadullu ala anna ya ta'ayyana qatluhu, wannan aya tana ne ga abin da ya ayyana a kashe shi. Wala yajuzu afu anhu, baya halatta a mai afuwa. Wa bidhalika qala ba'd ulama, da wannan sashen malamai suka ce, amma mallam ya ce wa sahihul awwal, magana mafi inganci zancen farko ba a kashi ne. Li'anna janayatihi la tazidu ala janayati ghairihi, domin nahilihi bai kucewa ba ga laihin wancan da ya aikata, wancan ya motsa da fitina. Allah shi kare mu. Sai Allah yake cewa:
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ke ba mu labarin hikima da ke cikin tsayar da hukuncin Allah. Tana sa al'umma kai ka tsara kanka, ka tsara waninka. Idan ana tsaye da hukuncin Allah, ka san abin da zai faru ga kanka, wane ya yi gabanka aka yi sawa mai hukunci, za ka taka tsantsan ga zartar da kisan wani. Sun bayyana ta'ala hikimatuhul azima, sannan Allah ta'ala yake bayyana mana hikima ta mai girma min mashru'iyyatil qisas, na shaddanta mana qisasi. Fa qala, Allah ce: walakum fil qisas haya, ya kuma su imani, kuna da rayuwa ɗorarriya da kariya ga jininku a wajen yin qisasi. Idan ana qisasi, to al'umma za su samu kariyar jininsu, ba mai yadda ya zubar da jinin wani don ya san nashi na ya zubar. Ta haƙini bi zalika dima, da wannan kisasi ana tsayar, ana kare jinanai. Wata kama'u bihil ashqa, kuma ana ƙwace abin nan tababbin mutane marasa arziki, tunanansu na kisa, tunanansu na aibantawa ya daga. Ka san za ka yi za a yi ma. Li'anna man arifa annahu al-maqtulin idza qatala, domin dukkan wanda ya san cewa shiya za a kashe shi in ya kashe, la yakadu yasdur minhu al-qatl, bai gaggawar kashe ya faru gare. Amma saboda ka san mi za a yi, kana jin wani ma cewa haka, in ni kashe ka komi ba yi wallahi, saboda ya san ba a komi, ko in ni kashe ka mi za a yi. Wani ma da ya kisa ya sa mota ya bige wani, sai ya sheƙa gaba kuma ya dawo baya ya murza, ya koma gaba ya murza, ya koma baya murza, saboda ba a komi. Kuma yana nan yana yawo ne Sakkwato, saboda kariya gare. Allah ya kare mu.
Amin.
To dukkan da ana kashe da yana wannan. Wa idza ra'al qatila maqtulan an za'ara bidhalika ghayrahu, idan mai kasa ya ga cewa ƙasashe ne, zai tsawatu ga kashin wani ne. Ya tabbatar da yana kasa cewa ɗaya aka gashi. Wanzajara falau kana uqubatul qatil ghayr al qatil lam tahsul in takafafa shar. Da yana tsawatuwa da wanda ya kisa din ga wani ne, da bai tabbatar da wannan sharri ga wani shi ba, don ya san ana kashi ne. Allazi yahsul bil qatl, wanda ka faruwa gare da kashe shi. Wa hadha sa'iru hudud shar'iyya, haka dukkan sauran haddodi, in ka san in kai ane ma kuma ana hukunta ka ga abin da ka yi da baka tsaya ka yi ba. Wa fiha min kinayati wa inzijar, cikin tsara Allah akwai sa uquba da tsawatarwa. Ma yadullu ala hikmatul hakim gafar, wanda ke gwada mana shari'a Allah akwai hikimata ta Allah mai hikima mai gafara. Wani kara sai aka zo da nakira, aka ce kuna da kisasi ga haya, sai aka zo shi na kira li ifadatul azima wa kathira, don fa'ida mai girma kuma mai yawa. Wannan kisasi ba ƙaramar kariya ga rayukan ku gare ba. Ke ma'ana da kun bar kisasi, to jinin ku na rataye a banza, ya zan hadarin kowa ya zo ya ɗiba. Har ma a yau masu ƙarufa da masu ta'addanci sun yi tsoron su bige mutum ragonai da su bige mai Ɗan uwa ne. Sun san in sun buge rago biya za a yi, amma in suka buge ɗan uwa shikenan. Kuma sun fi son a ce mutuwa ya yi da a ce
Magani kariya.
ma abin nan Kariya ta ko na abu, dole sai an je asibiti an yi mi, an yi mi, an yi mi, sai su yi wahala. Amma sun so a ce kashi ya mutu. Akwai wata ƙungiya da ka ɗaure ma masu ta'addancin garai gindi, waɗannan ƙungiyar 'yan union aka ce mata, tana ɗaure ma direbobi gindi su kashe kai. Kana can kana kurin an kai ɗan wanda ya yi kisa inda 'yan sanda sun baibaya ta baya, sun biya 'yan sanda kuɗi ƙasa masu maƙudai, domin union kuɗi gare ta ta direbobi masu kuɗi har da manyan motoci. Sun an yaron su sun mai sai ga mota tana yawo ne. Sannan su sake dawowa, in kuka cije cewa sai an yi diya, sai a zo a shirya da 'yan sanda, domin 'yan sanda ga dokar ƙasa su ne wakilan gwamnati. Ɗan sanda shi ke kariya a ɓangaren gwamnati cewa ga a ƙarƙashin kwamishinan shari'a wane suna ƙarar wane da ya kisa wane kaza a kaza a kaza. Don haka shi wakilin na a gwamnati na a kare wani, to sai a shirya da shiya a ce to kaga dai diya ga in an kai ta miliyan 100 za a basuwa, ta sai in ta kama yanzu da wani abu ko?
100 na ɗaya ya kai 100.
To.
100 ta kai 100.
To kai ko an ba diya ga komi ba ku da za mu ba ku miliyan 10. A je inda alkali a shirya da shi a ba shi miliyan 10 a ƙare shi, sai a dambala shari'a. Sai kuna shekara 3 kuna yawo, sai alkali ya zo ya ce an gano wannan mutum koro shi an kai, direba ya saka hanya saboda 'yan sanda da sun ka auno akwai ya shi bisa hannu ne yake an yi kaza, duk an wace muku dan uwan shekarun ku uku da kuka da shari'a. Wannan zalunci alƙalai na da kuma zaluncin 'yan sanda sun manta da akwai hisabi inda Allah gobe kiyama. Domin a ka'idar tuƙi sai an tambayi direba a wani hannu yake ko da haɗari ya faru. Idan hannun da kike nan ka iske shi, to kai adalahi, amma idan shi suke hannunsa ya faɗo ma, to shi adalahi. To 'yan sandan ko da ka cika sharuɗa da kai adda gaskiyarka, wurin ba da rahoto sai su sauya rahoton yadda yake, su ce a'a, shi direba na akan hannu ne ka haushi, alhali ba haka kuma ba. Ba su kula akwai hisabi inda Allah. Wannan gurɓatar alƙalai da 'yan sanda duk mun yi tarayya, saboda dukkaninmu nan ga gaɗe mu nan da kannai, duk wanda an ga ce ɗan sanda sai ka ji an ce a kai da Allah ɗan sanda haka ta yi. Amma sai an nemi shaidani ga gari, ɗan wiwi, ɓarawo, ɗan ta'adda, a sa shi ɗan sanda. Don mi ɓarayi ba su muku cikin 'yan sanda? Ɓarayi na dama kun ka ɗauka kun ka tura, dama ɓarawo ne shi ne ya ce ɗan sanda, an ƙara mai ƙarfi ga sata ta yi. Duk nagari yanzu nan bai son ce ɗan sanda har abada. Kuma a ƙasar mu ba ta tsalkuwa idan ba tsalka ɗan sanda ba, saboda su ne wani abu ne abu uku a Najeriya in ka riƙa su karin jaya: ɗan sanda babba, lauya mai ƙarfi, munafikin Allah ɗan siyasa. Da kana da su uku masu ƙarfi ba a cinka Najeriya sai dai inda Allah. To kuma duk kun jaye kun tura mutane banza cikinsu. A siyasa mu wa'anda ke yi mutanen banza ne, ba su da imani, ba su da mutunci, ba su da komi. A alƙalanmu haka suke, lauyoyinmu duka ba sun je lauya ba ne don tsoron Allah. Da an ce ya je lauya, shi yana so na ya zo ya ɗora kariya, ya ci abinci a cikin wannan shari'a, ya kuɗi da ita. Ya san ba ka da gaskiya, amma ga ya mai ƙaryar, in mai bayanin gaskiya, in yi ta shi sakar da shiryawa, in yi ta inda Allah a hukunci. Babban ɗan sanda duk yadda ka gani ne kamar banza, kana cewa ɗan sandan banza nika yi adda haƙƙin kariyar jinin ɗan adam duk ƙasa kamar ɗan sanda. In kisa an ka yi, rahoton kowa kotu ba ta saurari sai na 'yan sanda. Ba ruwan waɗanga 'yan yellow paper da kaka ganin su, 'yan wa aka ce musu rosatu da waye, duk ƙarfin banza da shi ne. Idan za an kai kotu, rahoton 'yan sanda shine an rahoton gwamnati, kuma shi an na gaskiya, duk da ƙarya lema ita ce gaskiya. Kuma suna da wani shari 'yan sanda, idan suka rubuta rahoto suka gabatar da shi a kotu, Ko da ka tabbata musu ƙarya, yanzu sun ga wanda abin da ka sa su walwale shi, to ba za su zo su sake rubuta su ƙarfi da kansu ba, sai dai can kotu a ci gaba da ƙalubale har a walwala wannan ƙarya ta su a gano gaskiya. To mutum nawa da ƙarfi na walwala su ƙarya su? Sannan mutum nawa ya san haka nan? Haka sharri bisa sharri. Kun tura 'yan sanda barayi, alƙalai barayi, da an ce wani ya shiga alƙali, ce alƙali shi da kai ne an san Allah tawaka dan wata gahili. Idan mataka na ƙara kai, ta kai ka alƙali, wanga ɓarawan ga shi zina da mataka ko shi hukunta ka. Idan kai faɗa da ɗan uwanka kananka, inda zai da kai ka ɗan sanda, shi zo garka gidanka ya daka matsa cikin shegiya, ka ce ba wanka ɗan sanda, kuma ka ji dole ɗan sanda ya hukunta ka. To duk mun bar mutanen banza ga wa'yan abubuwa, kuma a rayuwarmu na gare su. Da haka irin kalmar da wasu ka cewa mu babu ruwanmu da siyasa, kame da kankawawa sauna, ruwa da tsaki gare mu ga siyasa. Ruwa da tsaki gare mu da siyasa, da horo-horo da tuwo da komi musa ga siyasa, dan jinin mu a ciki, rayuwar mu a ciki, kuɗin komi namu. Da ka zaɓi mutum, ka zaɓe ya tsara addinin ka, ka zaɓe ya tsara ƴaƴanka, ka zaɓe ga ilimin ka, ka zaɓe ga lahiyar ka, ka zaɓe ga komi naka, ka zaɓe ga tsaron jinin ka. Idan ka bari aka zaɓa ma ɗan iska, wallahi sai ka haikuwa kukawa. Don yanzu ga muna kuka wanga zaɓen da wanda ya zaɓa da wanda ya zaɓa bai ce to ni ina ruwana. Wannan kai daga koko kuɗe na mu na kajin bugun ga kowa ya ji shi. Ashe ka tsaya ka tattance da tsakani da Allah, kuma ka bar ruɗuwa ga kuɗi, ka bar ruɗuwa ga kyautar ɗan siyasa mai yaudari ya biyo titi yana watsa kuɗi, ko a taron gida ne ana yaban kuɗi. Menene manufar da in ya hau ana samun tsaron lahiya da zama lahiya? Ba wace ka cewa in ka ji an ce wani marwaci na kai ko makwaɗaci na, don mai roƙo shi sa mai ruwa. Wa zai tsara jininmu? Wa zai tsara dukiyarmu? Wa zai tsara rayuwarmu? Ba wa zai ba mu kuɗi kwana biyu ba ya koma wata Abuja ku gani ne. Allah ta'ala ya sa mu gane. To dole sai mun tsaya da kanmu, wallahi za mu gyara waɗanga wurare uku: siyasanmu, 'yan sandanmu, lauyoyinmu. Ko yanzu da an ce gidanku akwai babban lauya, cin ku ga shari'a wuya gare. Da gidanku akwai babban ɗan sanda, sai ya yi barna an ta inda 'yan sanda haka ɗaya zai buga waya ta yi, ya ce ni ne DC ne, CG ne, AC ne, kazawa ne. DPO na zai da miƙe tsaye ce sa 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 shi gaya mai yadda ya son a yi, wallahi ka za a yi. Ku da anan taron buwa ɗaya ne, wallahi ba mu yadda to ba kai da za ka yi. Kalma kawai guda ce Allah shi isa mana. To shi da masu gudun Allah isa ne tunda ba tsoron Allah. To haka ita kariyar jini tana ga ciki. Wallahi ku yi tsaye ku zaɓa. Su dai wasu na son su zaɓi ƙasa, ai su yi zaɓe ƙasa ga ɗan uwansu ya kai don ai musu ƙasarsu ta Oluduwa, wasu ko don ai musu ƙasarsu ta Biyafara. Kai kowa za ka zaɓe wanda ka san da kana ba ta rage wajenka. Walamma kana hadha al-hukm, sanda ya zan wannan hukunci la ya arafu haqiqatahu, ba a san haƙiƙani ne ba, illa ahlul uqulil kamila. Hikimar wannan hukuncin da Allah ya masu ganewa sai ma'abuta hankula masu kammalalle, wal albabu thaqila, da masu zurfin tunani mai nauyi. Wa hasan bil khitab, sai Allah ya kibance su da magana duna gairan bai ambace su ba. Wa hadha yadullu ala anna Allah ta'ala, wannan yana nuna cewa Allah ta'ala yuhibbu min ibadihi an ya'malu afkarahum. Allah yana son ga bayu ne komai ne da su sanya tunaninsu, wal uqulum, da hakullansu, fi tadabburi ma fi ahkamihi, cikin lura abin da ke cikin hukuncin Allah, min hikamin na hikimomi, wa masalihin, da masalohi, addalatu ala kamalihi, wanda ka nuna kammala ƙarshen Allah, wa kamal hikimati, da kammala hikimar Allah, wa hamdihi, da godiya ga Allah, wa adali, da aljasa, wa rahmatihi alwasi'a, da rahama Allah yalwantata. Wa anna man kana bi hadhihi al-mathabati faqada istahaqqa al-madahu bi annahu min zawal albab. Duk wanda adda wannan basira ya gano hikimomin Ubangiji ga Allah na kariyar jinin dan adam da tsayar da rayuwa, ya kasance abin yabo, ma'abuci hankali mai zurhi, allazi wajjaha ilaihi al-khitab, wanda Allah kamar gana shi ya wa nadahum rabbul arbab, su ne waɗanda Allah ya kira ubangijin bayu.
Wa kafa bi zalika fadlan wa sharafan. Allah ma ya kire ka ya ce kai mai hankali kake, ai ya shaka daraja da matsayi. Waɗanda Allah ce masa hankali na liqauli liqaumin yaqilu, ya ce ga masa ne wa qawli la'allakum taqilun, tattaqun, dan ku kasance masu tsoronsa. Wa hadha anna man arafa rabbahu, wannan yana gwada mana wanda ya san ubangijinsa, wa arafa ma fi dinihi, ya san abin da ke cikin addininsa, wa shar'ihi, da shari'ar Allah, min asrarul azima, abin da ke cikin shari'ar Allah na asrarai masu girma, wal hikma, da hukunci badi'a masu shawa, wal ayatul rafi'a, da ayoyi masu maɗaukaka. Aujaba lahu zalika, ya wajaba gare in ya sa haka, an yunqada li amrillahi, miƙa wuya ga umarnin Allah, wa yu'azzimu ma'asihi, ya girmamar da saban Allah, kada ya kusa ga saban Allah, wa yatruku haibasa, wa yastahaqu bi zalika an yakuna min almuttaqin, ya kasance ya cancanta ga wannan yana cikin mahatsoran Allah. Allah ka sa mu cikin su. Akwai lokaci ko? Minti gami ga ai kira. Kayan kira. To wata yi amma da wani ƙarita.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kira kuma ga masu imani, ita wannan rayuwa yadda aka samar da ita za a gama wannan rayuwa kuma a kuma ma Allah. Wanda za a yi mutuwa ya ga alamun mutuwa, shari'a ta azamai yawa kai ne guzuri da rabo cikin abin da Allah ya sa mallaka, bi ma'ana cikin dukiyar da a gare ka, ka ga me ya kamata ka ɗiba makanka, kada ka bar ma waɗanga ɗiyan zamani su wasa shi ko salati ba su kuma yi maka, an ƙare da kaya. Wani ma da an dawo da wurin jana'iza ya fara tunanin wani gida zai mallaka, wace mota zai hawa. Don haka Allah yana baka shawara idan kaga ka kusan mutuwa don tsufa ko rashin lahiya ko wani abu wanda ke nuna cewa dai wannan alamar tafiya ta kama, to Allah ya ce ka je ka fara wakanka tunanin yadda za ka yi ka wakanka mahita. Kana da 'yan uwa waɗanda sun wahala da kaya a tsawon zamani, da ka mutu ba su da gado. Kana da yara barori da suka wahala da kaya, su nema hidima hiyar 'ya'yan da ka haifa, da ka mutu ba su da gado. Kana da abokai waɗanda rayuwarsu na tare da kaya, kullum kai na ka taimaka masu ka ce wannan gida, da ka ɗaga wannan taimako da ka yaran nan sun bari. Kana da waɗansu da ka tasowa a unguwa unguwa su zo ma da ɗawainiya iri-iri, ka share masu da hawaye. Waɗanga yara ko na jiya balle na yau, ƙiƙallahu wallahi kana mutuwa an kula kamance wance ne ma wasu kisar da ta zo mana cewa sun kai ubansu yana raba dukiya, wallahi la yadkhuluna ha yawma miskin ko wagadau ala hardin su gan sun kai ubansu na ɓanna arziki. To hodiyan jiya na masu kingin kinci suka fara wanga, balle ɗiyan yau da su dukiya ɗaya suka jina a basu sun matsu ma ba su kai ga dukiyar ba. Don aka wa kanka mafita. Allah ce kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu, Allah ya sharɗanta muku in ɗayan ku alamun mutuwa ta fara zo masa, ga rashin lahiya, ga kasawa, ya kuma su imani, in taraka khairan, in ka bar dukiya, in ka bar dukiya wadda za a gado, to kamin ka bar ta a rabe ta, wasiyatun Allah ya dora ma kai wasici. Sai aka ce lil walidai ne ga uwaye, wal aqrabin da makusantanka. Suka ce waɗannan aya mansuhiya ce, saboda lokacin da aka yi wannan magana ana maganar uwaye ba a yanka gadon su ba, amma ayar gado ta tabbatar da dukkan haƙƙi ga mai haƙƙinsa, don haka babu gado ga wanda ka babu wasici ga wanda ka gado. Amma su ba suka ce a aya tana nan, a farkonta an yi wasici akan iyaye, amma a yanzu akwai aya wasici wadda ba wannan ba, amma duk da wannan akwai waɗanda ‘yan uwanka na ba su gadonka.
Don haka a haɗa ayoyin duka a yi aiki da suwa, a ba su wannan wasici ɗin da Allah ya ce a bayar ga waɗannan 'yan uwa na makusanta gare ka, waɗanda ba su gadon ka, domin da wani na gadon ka, ɗan uwanka shaƙiƙi ai na gadon ka, to sai ya zan kana da 'ya'ya, akwai magana gado an korai. To da haka a sa ciki da waɗannan da kaka tallafawa, ka yi wasici bil ma'arufi da kyautatawa. Wannan wasici da Allah ya ce ka yi, ka saurare shi ka gane matsayin wasicin nan, haƙƙan alal muttaqina, wajibi na ga duk mai tsoron Allah. Yaya za ka bar biliyan ko guda na ga 'ya'yanka, kai baka tuna makanka ko miliyan 100 ba, ka ishe ka lahirarka? Domin galibi suna sakaci, dukiyar ɗaya ta aka tarawa, bai gina masallaci ko guda ba, bai gina makaranta ko guda ba, bai yi wani alheri ko guda ba, ba bayun da ya gani cikin rashin gida cewa na ga gida na baka. Gidaje na duk 'yan haya na babu na Allah ciki. Dukiya ta buɗe kuɗi ɗaya na aka ciki, ba inda ya ba Allah. To inda kana sabin dukiya don rayuwarka, to yanzu rayuwar ta zo ƙarshe. To hisgi wani abu ka aje shi don kariyar kai ko lahira ka gobe. Shari'a ta ce amma kaka wuce nawa? 1/3. Duk abin da za ka ba su wa hada hada da za ka yi dukiyarka da kayan wasu cin da 1/3 ana watsi da shiya. Aka ce sai in magaya suka ce tun da baba ya ce an yi, ko kuma kawwa magadinka wasici, shi ma ana watsi da shiya don gado za shi. Amma in yan uwa suka ce a bar mai tun da baba ya ce, kuma za a bari ne don haƙƙin suka yahe. Allah ta'ala ya sa mu gane. Don haka Allah ce cika wannan yin wannan wasici haƙƙan alal muttaqin, ya cancanta ga dukkan mai tsoron Allah. Wannan yana nuna maka cewa wannan wasicin nan in ka tsoron Allah wajibi ne haka wasa da shiya. Allah ta'ala ya sa mu gane. A nan za mu ajewa abin da kai sawaba, Allah ta'ala ka mu lada akai kura kure, Allah shi gafarta muna bukatu mu kanana manyan, Allah shi biya muna haɗuwar mu.